Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai sauka a jamhuriyar Nijar. Sabon dambarwa ya ɓarke tsakanin wato hukumomin sojin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS da kuma shugabancin wato Najeriya. Wato shi dai shugaban sojin Nijar ya yi wani kakkausan suka kan shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, tun bayan da aka gudanar da taro wato a ranar Lahadin da ta gabata ta wancan satin, inda wato ECOWAS ta gudanar da taronta a birnin tarayyar Abuja, kuma hukumomin sojin Nijar suke wato ɗisa ayar tambaya kan wato shugabancin Najeriya kan ta ba wasu 'yan Nijar wato mafaka waɗanda suke da adawa da ci gaban ƙasar wato mafaka a taron da aka gudanar. Hakan ya sa shugaban sojin wato Nijar ya yi kakkausan suka ga shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya. Da kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Nijar na taƙaddama da ECOWAS da kuma Najeriya. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, da Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyin mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugabancin mulkin sojin Nijar na takaddama da ECOWAS da kuma Najeriya. Hukumar mulkin soji ta Nijar ta fitar da sanarwa da take kalubalantar matakin ECOWAS na baiwa tsofaffin ministocin hamɓararriyar gwamnati damar halartar taronta na ƙarshe duk da dakatar da Nijar daga cikinta. Hukumar mulkin sojin ta Nijar wato ta yi suka kai tsaye cikin sanarwar tata ga shugaban Najeriya, wanda shine shugaban ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO, sakamakon zargin da take wa Abujar da baiwa wato manyan jami'an hambararriyar gwamnatin Nijar ɗin mafaka da zimmar tarwatsa jamhuriyar Nijar, duk kuwa da cewa ana neman su a ƙasar su ruwa a jallo. Wannan sanarwar dai ta nuna ɓacin ran gwamnatin juyin mulkin Nijar ɗin a fili kan abin da suka kira da baiwa tsoffin jami'an gwamnatin da sojojin suka kifar kima wato fiye da hukumomin juyin mulkin da CEDEAO ko ECOWAS ɗin ke yi. Ana dai ganin hakan zai kawo cikas ga duk wani yunkurin tattaunawa tsakanin Nijar da ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO, yayin da a hannu guda kuma ya shafi daɗaɗɗiyar dangantaka mai tarihi tsakanin makwabciyar ƙasa Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda za ku ji mu da rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana.
Hukumomin na Nijar sun nuna ɓacin ransu da matakin ƙungiyar ECOWAS na zaɓen nata ɓangare a cewar su ta hanyar baiwa tsaffin jami'an gwamnatin na Nijar kima fiye da hukumomin da ke mulki a yanzu, wanda ake ganin hakan ka iya kawo cikas ga yunkurin tattaunawa da ake yi yanzu tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙungiyar ta yammacin Afirka, yayin da hannu ɗaya kuma hukumomin na Nijar suka yitar da Allah wadai kan yadda Najeriya da ke da daɗaɗɗen tarihi da ƙasar ta Nijar ke baiwa wasu 'yan Nijar ɗin mafaka waɗanda ke ƙoƙarin tayar da zaune tsaye a ƙasar ta Nijar daga tarayyar ta Najeriya, kamar yadda sanarwa ta nunar.
Cette attitude désinvolte.
Wannan mataki na nuna rashin sanin dokokin ƙasa da ƙasa da ƙungiyar ta sai dawo take yi ya nuna a fili cewa tana wannan kokowa ce domin kare abokai da sauran abokansu na hada-hada, ba wai zancen ƙasa da ƙasa ba. Kuma hakan na nuni da aniyar sai da yawo ta neman girka wata gwamnati ta 'yan tawayen Nijar da ke ƙasashen waje domin tarwatsa ƙasar ta Nijar don biyan bukatun wasu manyan ƙasashe. Don haka Nijar na sanar da shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu cewa Nijar da Najeriya fa na da daɗaɗɗen tarihi da babu wanda zai iya rushe shi. Don haka abin takaici ne Najeriya ta ci gaba da baiwa wasu 'yan Nijar da suka bijirewa ƙasar su mafaka don su kawo ta da zaune tsaye a Nijar ɗin daga Najeriya.
À partir du Nigeria.
Tun dai kafin ma wannan sanarwa ta hukumomin mulkin soja na CNSP game da gwamnatin ta Nijar, 'yan ƙasar ta Nijar da dama ne dai suka fito domin sukan lamirin matakin na ECOWAS da ma makwabciyar ƙasar ta Nijar tarayyar Najeriya. Sai dai a cewar Falmata Muktar Taya ta ƙungiyar farar hula ta Emsu Sande, Lalle suna ɗaga kafa ne ta sabili da dangantaka ta gadin-gadin da ke tsakanin Nijar da Najeriya.
Sai da yawa ƙasashe 16 gare ta. Ƙasashen nan 16, akwai ƙasar da har yanzu bata ce ufan ba. Kenan da Benin da Cote d'Ivoire da Senegal, abin da ke tura sun nan su yi hankali kar su je su kai kansu inda ba za su iya fito kansu. Ita Najeriya, abin da ya sa muke rage mata, muna ɗage mata ƙafa, shine akwai abubuwa da yawa da suka gama Nijar da Najeriya. Sauran ƙasashe masu ihun nan ko kallo ba su ishe mu ba. Babu ruwanmu da su.
Sai dai daga nashi ɓangare, Umar Sule na ƙungiyar farar hula ta FCR masu fafutukar kare hakkin jama'a da kuma ci gaban demokaradiyya ya ce ya kyautu sojojin da ke mulki a Nijar su yi hattara wajen gudun ɓata lokaci kan abin da 'yan ƙasa ke jiransu da shi.
Abin da ya kamata yau su sa gabansu shine ƙoƙarin hidda wannan al'umma wadda ta yi musu goyon baya cikin halin kakani kai. Idan suka ce su sa ƙahon wando da kowa da kowa ba tare da kuma an samu mafita ba, har ma talaka su gaji da su.
Tun dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar ma dai suka soma nuna ƙosawa su da iri-irin wannan sanarwa, inda suke ganin a matakin da aka kai na yadda ECOWAS ɗin da ma ƙasashe irin su Faransa ke ɗaukar mataki kan ƙasar ta Nijar, sanarwa ba ita ce abin yi ba, illa ɗaukan kwararan matakai. Sai dai abin jira a gani ga wasu 'yan ƙasar ta Nijar shine matakin da hukumomin biyu za su ɗauka na Nijar da Najeriya don kaucewa tashin tashina da daga baya dukkanin ɓangarorin ka iya yin nadama a kanta, ganin cewa ƙasashen biyu na haɗe ne ta hanyar tsohon tarihi.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa mana kan wannan dambarwa tsakanin wato hukumomin sojin jamhuriyar Nijar da ma wato Najeriya, inda suke ƙalubalantar wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ECOWAS da ba wa 'yan Nijar mafaka domin wato haɓaka wata gwamnatin 'yan tawaye. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Mami kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.